Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
A ranka daɗe, ka ji ko ka karanta ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wanga karo ba ma ta jiha ba, ta shigo cikin matsalar jihar Zamfara, kuma ta ba da umarni na ƙarshe ko a biya minimum wage na naira 30,000 ko kuma ta zo ta shutting down jihar Zamfara, kamar irin zaman dirshan da an kai a Kaduna. Mun ga takaddamar da an kai tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da gwamna El Rufai. So ba ma fata, me kake gani ko kuma ya kake kallon wannan barazanar ta ƙungiyar ƙwadago ga makomar jihar Zamfara, la'akari da matsaloli kala daban-daban da suka da mai jihar?
Idan suka matsa ma gwamnati, tana iya biyan albashin, tana iya cewa za ta biya, amma ba ta iya ci gaba.
Kaga akwai matsala.
Kaga akwai haɗari. Na ɗaya kenan. Na biyu, tana iya cewa za ta biya amma sai ta rage ma'aikata. Tana iya wannan. Ka gane? Na uku, idan ma ba tsoron Allah an kasa ba, ana iya musu siyasa. Abin da siyasa shine, akwai wata jiha, ban so wani sunanta, kamar kowa ya santa, suna dab da zaɓen gwamna lokacin nan, sai suka ce sun ƙara albashi. Bayan an gama zaɓe, gwamna ya ci zaɓe, ya ce da wayayi ko kuma ce bai zai iya ci gaba ba, an ka dace albashi, an ka dawo jin kaga abin bai ba. Su duk abin da za a yi, ya kamata a yi abin da ka ɗurewa. Kanan jihar Zamfara ba ni tunanin tana cikin jihohin da saboda yanayin yadda civil service ɗin mulki, magana wani NLC ta zo ta yi zaman jinsin ta ba ta iya gurgunta ta yadda gwamnati yadda taka tunani, sai dai ta ƙara muna matsala cikin matsalar tsaro da muke cikinta. In the sense that mu yanzu mu yan boko da muka yi aikin gwamnati kuma muke mun san ma'anar NLC, mun san bambancin ta da Labour Party.
Ƙwarai ku.
Amma ko mu mun san cewa NLC ta haili Labour Party.
Ƙwarai ku.
To wanda ba dan boko ba, yan siyasa na gidi, idan NLC ta yi zaman dishi, abin za a ɗauka Peter Obi ne ta yi zaman dishin nan da yan mutanen Kano ya sunan su ya IPOB kai. I'm telling you.
To.
Allah, cewa za a yi Peter, ka san ko banza, tun da ƙasar su Peter Obi su ne sunan wannan.
Ƙwarai ku.
To cewa za a yi Peter yanzu ne yan siyasa ko ma ba namu ba, ba ma APC ba, wani party ma na iya ne ce ai Peter Obi ya turo su su taho su yi zaman dishin, tunda ya san ilimin taho campaign bai da mutane na, amma in ya taho an kai zaman dishin ko ba ko ya bata mutane ne. Ni a ni gaskiya tsakanin da Allah na gama, in ana biyu, in da za a tsaya a yi gaskiya, to babu dalilin da zai sa a yi basing na wage a sama.
Ya kamata ko
Kowace jiha economic reality din ta kan nan barka ja ko Labour ce da ko ka yadda lalacewar economy yana hannu, suna da hannu a ciki, because su shi dan siyasa yana zuwa yana ta ai kusan da Labour an ka yaƙi gwamnatin mu ta Abdulaziz aka kawo wannan, kuma haka ba ne, kuma yadda gwamnatin ta zo ta sa su ciki. Har yanzu ina ganin wanda special advisor a harkar gwamnati nasu ne.
Ƙwarai ku, tsohon mataimakin chairman.
Kai, nasu ne, kuma suna da mutane da yawa nan kasa cikin gwamnati. Ashe da sun ka shigo sun ka kori, sun ka taimaka an ka kori gwamnatin mu, ganin ba ta yin daidai, wuraren da ba ta yin daidai, matsayin su gaba ɗaya za ka iya cewa su Labour, yan Labour gaba ɗaya su ai ba su ne bureaucrat ɗin ba, su duk dukan su masu ilimi ne ta karo kuma su ne ka tayar da iyaka kai ka zo da manufarka, amma a yi implement manufa su ka yi kai suka ce wa gwamnati ga wanda aka yi samu revenue, kuma su ke su an su mata. Suka ce wa gwamnati ga wanda aka yi a samu ko tsaro, kuma su je su tabbatar da shi. To duk wata kasawa da an ka samu, to dole su yadda su ɗauki rabin ta kaya a raba ma 'yan siyasa da sauran mutane na tsoro. Daga kuma iya sani da iya ɗan karatu da da bincike na, abinda ni sani ana amfani da shi wajen ƙarin albashi ko welfare ga ma'aikata shine idan aikinsu ya ba da sakamako wajen bunƙasa tattalin arziki da kuɗin shiga a jiha.
Yanzu output ɗin da
is commensurate, is proportionate. Ka gane? Idan da gwamnati tana samun biliyan 1, sai su sun ka zo sun kai ƙoƙari gwamnati ta samu biliyan 1.5, ya ce ka ku yi ƙoƙari, bari ni in ƙara muku albashi. Ƙara albashin nan an yi shi kuma don gobe su yi tsaye a ƙara samun biliyan 2. In fact, ni a abin da ni sani a governance da kuma finance na government, kuskure ne gwamnati irin ta Najeriya a federation ɗin ta yi Economic activities nata bisa ga kuɗin da aka samuwa na mai, saboda ba ta da control gare su.
Tun daga zahiri.
Yes, ba ka da control. Duk abin da baka da control, to baka zannawa ka yi tsari bisa gare shi.
Na'am.
Don in za ka yi duk plan ɗin da za ka yi, ya kamata ka yi shi based on your local economic reality. Amma Najeriya ina ganin jiha ta zanna ita ta dogara sai an kawo mata kuɗi wata jiha, ko mutane da kullum cikin faɗa suke, kullum cikin kuɗi suke, wata rana sai gama kuɗi sun yi ƙasa.
Kamar wanga wata mun samu reduction by 280 billion.
Yes, because ba mu control. That is the one. So dole.
So kai yanzu ganin ka kuskure ne ma ya zan a ce minimum wage ya zama na National outlook.
Wallahi. Ita gaskiya magana, wallahi ita gaskiya magana, gaskiya magana kenan, saboda ai economic potentialities na jiha ba ɗaya ne.
Baka haɗa kwa.
Wannan ba yana so in ce bai kara ba su albashi ba, ana ba su, amma bari ga mana in gaskiya kace a waɗi, gaskiya Allah kace a waɗi. To yanzu yadda nake ma magana, ai na shugabanci garin hukuma, na san yadda ake ba da albashi, kuma na san masu aikin. Za ka zo ga karamar hukumar ka, kana da a payroll kana da sama da mutum 3,000.
A payroll.
A payroll. Amma wallahi in ka cire yan mutanen Local Education Authority, malaman makarantar primary da ma'aikatan lahiya, ka gane, to da wuya ka samu akwai department wanda yake da kashi 5% na ma'aikata ne suna aiki.
Wasu kila ka haka cewa maka ma san su ba.
Ya za ko su ba su san ka ba. Wani haka yi mulki ka gama bai ko san wa ciyaman ba, bare HOD ne.
Amma dai albashi.
Bare darakta da aka canza. Da yawa ana verification, an zo yan verification tabbatar da suka ma'aikaci shi ne ya darakta ka wa a ta cine head naka ma ya zama toto ne bai san shi ba. Saboda ni kai wasu ma ɗauka aiki ko da an ka ɗauke su ma ba bisa ƙa'ida an ka ɗauke su. In suna ɗan uwa a finance ko a BC for local government inda ake control a computer, kawai ya ji ya sa su. Local government, in local government na chairman bai san ɗauke su ba, sakataren local government bai san ɗauke su ba, DPM bai da labari, kawai sai ka ga sunan mutum an saka ma. Shi ya kwamishinan local government shi ba wani tun shi ba sanin ya kai wa a cikin payroll wa abba cikin illa dai kai lamsa maka aiki da shi.
Subhanallah.
Kuma haka yake ko a jiha. So shi ƙara albashi, inda an tsaya an ana ɗaukar ma'aikata daidai da buƙatar jiha, to duk sanda jiha ta tashi ƙara albashi ba su shan wahala.
To yanzu kai da ina gaskiyar yanzu ya zaka kalli wanga abu a ce jiha irin Zamfara da local government 14 tana ma'aikaci in ka hada duka put together kusan 63,000, compared to Lagos, ka ɗauki Kano, jiha 44, Local government 44, amma tana ma'aikaci 40,000 da wani abu misali.
Local government. Shi a gani ai shi a cikin matsalolin da ya gaya ba, saboda babu tsari bisa daidai da economic realities namu, kuma babu masu ɓata tsarin sai Ma'aikata.
ma'aikatan.
Thunder Blows Online TV.
Thunder